Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif da ke karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sun sha azabar gaske, duk sun fita hayyacin saboda shegiyar wahala. Da hanzari Alhajin Simon ya isa yana kama Alhaji Mani cike da ɓacin rai da tausayin halin da ya gansu ciki. Ka yi haƙuri, tabbas Muhsin bai kyauta min ba. Tunda har ya aikata hakan, tabbas bai san yadda nake da ku ba. Musamman ma kai ɗin Mani. Shi kan Alhaji Mani ko son haɗa fuska da Alhaji Mahmud ɗin baya so, domin wata shegiyar kunya ce ta baibaye shi. Muhsin ne ya gyara murya, kowa ya kalle shi ya ce, na zaɓi na zo da ku ne nan domin bayyana muku gaskiyar magana a kan su waye makasan Aiman. To Allah da nashi ikon sai gashi cikin sauƙi na haɗu da waɗanda suka aikata laifin da suka fuskanci hukunci suka bayyana mana waɗanda suka aiko su. Amma dai waƙa a bakin mai ita an ce ta fi daɗi. Don haka ya dube su ya ce, sai ku bayyana mana wanda ya tura ku ku kashe Aiman. Cikin mara wahala suka zayyana abin da suka sani, wanda zuwa lokacin duk su Alhaji Mani sun sunkuyar da kansu ƙasa, ba wanda ya ɗago saboda kunya da ta kama su ta Alhaji Mahmud. Muhsin ya kora da nashi jawabin ya kunna maganar Zaid. Sai su baban Auwal suka ɗauki salati domin abin ya yi yawa. Dama ashe abin da ya faru kenan, yaron ne ya dinga wulaƙanta yarinya bata ji ba bata gani ba. Tabbas Imam ya yi wauta, haka ya so kansa, amma ga inda baƙin kishi da son kai tare da rashin yadda da wanda kake so nan ya kai shi. Domin ya rasa Intisar matsayin mata, kuma ba ƙaramin rashi ya yi ba, cewar baban Auwal. Baban Simon ne ya shiru yana jinjina abin a ransa. Tabbas rayuwa ta zama abin da ta zama. Kenan dai ta tabbata yanzu cin amana da ake yi a duniya ya fi yawa. Masu riƙonsa sun zama ƙalilan ne. Kallon Muhsin ya fuskarsa ɗauke da murmushin takaici. Ya ce, ba komai Muhsin, ka rabu da su. Domin dai burinsu bai cika ba. Haka nufinsu kansu ya koma. Kawai ka rufe kes ɗin ka sake su. Haba dai, kamar dai ba san abin da ake yi a duniyar ba. Ai yanzu kawai ka fitar da hannunka a yi musu duk abin da ya kamata. Shine magana, cewar baban su Muhsin. Ƙwarai kam, domin sun aikata babban laifi wanda dole a hukunta su. Idan dai ana son daƙile masu muguwar ɗabi'a su, cewar baban su Auwal. Murmushi ya ce, so nake ku gane cewar babu wani fa'ida ko amfani dan ka rama cuta ga macuci. Mafi alheri shine ka bar shi, tabbas wata rana zai tsinci kyautar abin da ya aikata a rayuwarsa. Don haka ni dai in dai ta ni ne za a bi to a ƙyale su, domin yanzu tun a duniya ake fara hisabi idan aka cuci mutum. Ni dai na san da zuciya guda nake zaune da su, haka ban taɓa neman su da sharri ba, to na san har abada ba za su taɓa samun galaba a kaina ba. Jikin kowa ne ya sanyi banda na Muhsin, domin shi ya tsara komai yanda yake ganin ya fi masa. Don haka ya dubi yaran su ya ce su kwashe su zuwa asibiti. Abban Simon ne ya sallama a ɗakin nasu, hankalinsu dukansu ya koma kansu. Zan ne ya fara ba su labarin abin da ke faruwa. Abdul, Intisar da Aiman kowa abin da ya furta baki buɗe. Muhsin ya dubi Aiman ya ce, tabbas Aiman ba kai dace da samun abokin kirki ba ko kaɗan. Abdul bai dubi yanayin tarayya da ke tsakaninku ba, so yayi da gaske ya jefa ka cikin gararin rayuwa saboda son kai irin nashi. Amma da yake baka da haƙƙinsa, kaga sai Allah ya juya masa da komai kanshi, kai kuma ya saka ma da alkhairi. Aiman hawaye ne yake zubo mishi yana kallon Muhsin. Domin dai bai taɓa tunanin Abdul ba ne ya jefa rayuwarsa a cikin garari da kunci. Tabbas ba zan iya yafe ma ba Abdul. Intisar ce ta tayi zaune domin so da ke ta tabbatar ba Abdul Jalal abokinta ake nufi ba. Waye wannan Abdul Jalal ɗin dan Allah? Kallonta kowa ke yi musamman Muhsin da ranshi ya bashi. Ta san Abdul Jalal ɗin, don haka ya kalle ta ya ce, Abdul Jalal na Kaduna abokin Aiman nake magana, ko kin san shi ne? Tabbas ina da aboki mai suna ɗan Kaduna, amma shi ya jima da rasuwa, tsaya ka ga hoton shi. Cikin sauri ta ɗauki wayarta tana neman hoton murgayi Abdul Jalal abokinta. Shi ne wannan. Ina kika san Abdul Jalal Intisar, cewar Aiman cikin tashin hankali.
A hankali Intisar ta ba su labarin haɗuwarta da Abdul tun daga farko har ƙarshe, har da labarin kai ta ƙasar waje da aka ce shi ya yi. Cikin natsuwa Aiman ya ba ta labarin yadda yake da Abdul, bai rage mata komai ba, hatta da labarin abin da ya aikata bayan barinsa gida da aka ba shi da ya bata. Kuka Intisar take tana ƙarawa domin ba ta tunanin Abdul zai iya aikata abin da ya aikata mata ba, balle wanda ya aikata ma Aiman ɗin. Kenan Abdul na raye ƙarya ya ce ya mutu? Ashe Abdul ne ya haɗa min wannan sharrin? Tabbas Abdul ya cuce ni, amma shi da Allah. An ƙara ɗaga bikin Aiman da Intisar domin sai ya warke sannan, don haka aka ƙara wata 2, wanda su angon da amarya ba su so ƙarin auren ba. Imam sai da ya shafe sati kwance a asibiti sannan aka sallame shi. Iyayen shi sun shiga damuwa da tashin hankali, inda sai neman zai suke yi police station da waje, amma baya duk inda suka je neman shi baya can. Yau sati 2 kenan sai gashi ya shigo gidan kamar ba shi ba, duk ya rame ya fita hayyacin shi, ya yi duhu. Kuka yake yana ba su labarin muguwar wahalar da ya sha gun Muhsin, da yake ba su san komai ba sai daga baya ya bayyana musu gaskiyar lamarin. Imam tamkar bai san da labarin ba, haka ya sake haukacewa yana kiran sunan Intisar ta taimake shi. Isra yanzu ta fi kowa tausayin yayanta domin tana jin yadda yake jin a ranta game da soyayya. Har abada ta yi alkawarin ba za ta yi aure ba in dai ba Yusuf za ta aura ba. Kowa ya san halin da take ciki akan soyayyar Yusuf, wanda mutane da dama jin daɗin hakan suke, ba alhakin Intisar ne. Lokacin da Imam ya samu labarin an ɗaga bikin Intisar, ba ƙaramin daɗi ya ji ba, sai kawai ya sa a ran shi shine zai zama miji a gare ta, duk rintsi duk wuya. A cikin haka ne Intisar ta matsa sai da aka yi auren Maryam da Sadiq, wanda cikin ikon Allah komai ya tafi daidai. Da shegen nacin Imam sai da ya samu lambar Intisar sabuwar da ta sake wadda da ita yanzu take chatin. Ranar da ya samu lambar tamkar an biya mishi maka, haka ya dinga murna. Yana washe baki, abin da ya sake saka mutanen gidansu tausayin shi kenan. Sai da ya wanka ya saka kayan shi ya shafa turare ya haye gadonsa. Zaid na tsokanarsa ya kunna data yana fatan samun ta online. Zaid, na rantse da Allah tana online. Zaid kuwa murmushi yake yana jin ina ma a ce baya za ta dawo yanzu. Tabbas za ya aikata abin da zai haifar da farin ciki ga rayuwar ɗan uwansa Imam. Intisar na zama tana chatting da Anti Maryam suna ta dariya. Yadda Sadiq yake nuna mata mahaukacin kulawa kamar wani ƙaramin yaro. Intisar ce ta tura ma Maryam hoton da suka yi da Aiman sanda za su tafi. Wasu kuma da ƙannansa su Zainab. Maryam ta ce, me yasa baki ɗora wannan akan DP ɗin WhatsApp ɗinki ba? Tabbas kun yi kyau, don haka ki maida shi akan DP ɗinki, ki sauya wannan yarinyar mai jajayen kunnuwa ki ɗora naku. Kai Anti Maryam, ni kunya nake ji domin na ga shi ma ya ɗora hotona wanda kika yi min kwalliyar nan ta jajayen kaya. Amma shi ne kika kasa saka nashi hoton Intisar. Shikenan anti, zan saka yanzun nan kuwa insha Allah. Nan take ta sauya DP ɗinta zuwa hoton da suka yi tare da Aiman, wanda ba ƙaramin kyau suka yi ba. Sabuwar lambar da ta gani an turo mata sako cike da mamaki ta buɗe don ganin me aka ce mata. Sallama gare ki kyakkyawar jaruma. Haka wadda ta narke a cikin jinin jikina. Tabbas na san dole ki yi biris da lamarina tare da nuna koyon kula da soyayya. Duk da na san cewa har ƙarshen numfashinki babu wanda kike so kike ƙauna sama da ni Intisar. Duk da na san cewa na yi miki abin da bai kamata ba, amma bai kamata ba a ce kin zaɓi yin rayuwa da wani madadina. Duk da kowa ya san cewa za ki yi aure ne don kawai ki wuce haushin abin da na yi miki. Intisar, ki dubi girman Allah ki gafarta mini kurakuran da na yi miki don Allah. Hakika na rasa hankali da nutsuwata lokacin da na yi tozali da mummunan hoton nan, wanda shi ne ya dasa min tsanarki a rayuwata lokaci guda. Yanzu Intisar kin manta yadda nake matuƙar ƙaunar ki tare da nuna miki soyayya ta gasken gaske? Haba Intisar, kada fa zuciyata ta saki aikata. Kada fa zuciyarki ta saki aikata abin da zaki koma kina yin dana sani a rayuwarki. Na yi miki alƙawarin zan zame miki tamkar raƙumi da akala in dai kika yafe min, kika aure ni. Intisar, kada ki manta duk bakin da ya furta so ba zai taɓa komawa ya furta ƙi ba. Ko da ya furta to ba shakka ɓacin rai ne sa ya furta haka. Dan Allah ki dakata daga nuna min fushinki, ki amince da ni a karo na biyu. Daga masoyinki, mijinki, abin alfaharinki Imam.
Tsaki ta mai ƙarfi kamar yana kusa da ita ta fice ba tare da ta bashi amsa ba. Tabbas Imam ya raina min wayo, dole na taka mashi birki, ko da ta hanyar da ya ga na bi ne ba zai bi ba. Ashe dama Imam zai ga rana irin wadda na gani? Tabbas yanzu zagayen ka ne Imam. Na yi nawa zagayen cike da ƙalubale kala-kala wanda baka tausaya min ba. Haka baka duba ni ba, balle kai min adalci. Sai ma ka dinga aibata ni kana wulaƙanta ni a bainar jama'a saboda kawai na dage akan sai ka so ni. To yau na dage akan na tsane ka, dan haka sai ka bari na sha iska. Da a fili take wannan jawabin tana kallon sama, baki ɗaya ta fice daga cikin farin ciki zuwa baƙin ciki. Imam kuwa ganin ta buɗe ba ƙaramin jin daɗi ya ba, yana ta jiran ta gama karanta ta bashi amsa, amma ya ji shiru. Ya duba ya ga kuma da gaske ta karanta. Amma me yasa bata bashi amsa ba, ko da guda ɗaya ce? Lalle akwai aiki a gaban shi. Shi a sanin sa duk yanda Intisar ta fushi tana jin duk abin da ya ce mata, haka tana aikata abin da yake so. Amma ya lura yanzu ba ta jin shakka ko kunyar gaya mishi magana. Hawaye ne yake zubowa zuwa idonsa yana ayyanowa lokacin da Intisar ke bibiyarsa tana ba shi haƙuri, shi kuma yana yarfata yana ci mata mutunci. Hannunsa ya kalla, yanzu nan da ku ne na daki masoyiyata, ku ne na ɗora akan kyakkyawar fuskar ta bar ƙaunata. Lallai ba zan taɓa yafewa kaina ba, balle ku da kuka taɓa rayuwar masoyiyata. Zai da ya matsa kusa da shi ya riƙe shi idan sai buga kansa yake a jikin bango har jini ya fara zubowa. Ka ƙyale ni zai, tabbas na cancanci fiye da abin da nake ji a jikina da zuciyata akan yadda ƙaunar Intisar ke ƙara addabar rayuwata. Na yadda na amince na rasa rayuwata akan na yadda na amince na rasa rayuwata akan na rasa Intisar. Ba zan iya misalta maka yadda zuciyata ke ƙuna da zafi ba akan san Intisar. Sai dai zan iya cewa daidai yake da zubar darma a cikin zuciyata. Zan na yi asara, haka na yi nadama, na yi da na sani mara adadi tun daga lokacin da na gane gaskiya zuwa yanzu. A lokacin da ba za ta yi min amfani ba. Shin dan Allah ta ya zan rayu cikin aminci bayan Intisar na neman hanyar yakice daga rayuwarta? Yusra da ke tsaye tun ɗazu tana kallon su ta amshe da cewa tabbas ya Imam, ban ga laifinka ba, domin rasa abin da zuciya ke so tamkar rasa duk wata nasara ne a rayuwar mutum. Ni kaina ina jin yadda kake ji, ko in ce fiye da haka. Har ma addu'a nake da fatan Yusuf ya ɗaga hannuwansa ya dake ni, ko zan ji zafin dukan a zuciyata na fara nisanta kaina da shi. Amma ina, duk lokacin da Yusuf ya gani baya ma tsayawa balle ya kalle ni, kawai tafiyarsa yake ya bar ni abun. Tabbas haka kaddarar rayuwa ta afka da mu, domin ina jin a jikina tabbas san Yusuf shine ajalina, in dai bai amshi soyayyata ba to zan mutu ne sanadin bugawar zuciya. Abin tausayi haka Imam ya rungume Yusra suna wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ƙanwata, don Allah ki yafe mini, kada ki bari alhakinki ya ƙara yi min yawa a kaina. Na sake jin tabbas cewa ba ni da nasara. Haka abin da sa a wannan rayuwata, domin na san cewa da ban aikata wa Intisar abin da na aikata miki ba, da yanzu kina tare da farin ciki, domin Yusuf ba zai guje ki ba. Ko da baya son ki zai aure ki don kawai halacci da kara irin ta abokantakar da ke tsakaninmu. Amma sai zuciyata ta kai ni ta baro ne mishi rashin mutunci a gabansa na sha zagin kanwarsa har da dukanta. Na sha yin duk dan kada ta ƙara dawowa gare ni. Ban taimaka wa rayuwar ƙanwarsa ba. Gashi yanzu rayuwar ƙanwata guda ɗaya tilo tana neman ta shiga wani irin hali. Yanzu wa gari ya waya. Da ƙyar zai da samu ya lallaba suka yi shiru, kowa zuciyar shi babu daɗi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.